A cewar shugaban, wannan haraji zai iya gurgunta kasuwancin masu sana'ar POS, wanda kuma hakan ba ƙaramar barazana ba ce, domin kuwa miliyoyin matasa ne suke dogaro da ita. Kuma raba su da sana'ar tasu ba zai haifarwa da ƙasar ɗa mai ido ba, domin kuwa kan na iya kai su shiga hanyoyi marasa kyau, da yadda matsalar tsaro za ta daɗa ƙaruwa tun da an raba su da hanyar da suke lallaɓa rayuwarsu da ita. Haka kuma jam'iyyar ta bayyana takaicinta a bisa yadda majalisun ƙasar nan da ma ɓangaren zartaswa suka yi wa al'ummar ƙasa da farufa a kan lamarin, wanda sai kawai jin labarin an aiwatar da shi aka yi maimakon a ji lokacin tattauna shi ko kuma gudanar da taron jin ra'ayoyin jama'ar ƙasa. A don haka ne jam'iyyar ta buƙaci shugaban ƙasa Tinubu ya yi taka tsantsan akan abubuwan da suke faruwa, domin kuwa ana shirin kai shi a baro ta yadda ake ƙoƙarin kai talaka bango, wanda hakan ba zai yi masa daɗi ba da ma dukkan sauran shugabannin ƙasar. Jam'iyyar Social Democratic Party SDP ta nuna takaicinta dangane da matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka, wadda ke ƙara jefa talakawan ƙasar cikin mawuyacin hali. Shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa Alhaji Shehu Musa Gabam ne ya bayyana hakan a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa shalkwatar jam'iyyar da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ya ce muddin ba a gyara ba, gwamnatin ƙasar ta ɗauki hanyar tarwatsa rayuwar talakawan ƙasar. Gabam ya ƙara da cewa gwamnati ta cire tallafin man fetur, ta cire na lantarki, ga kuma sabon harajin kuɗin tura kuɗi ta intanet, wanda shi ma babbar barazana ce da ke tafe. A cewar shugaban, wannan haraji zai iya gurgunta kasuwancin masu sana'ar POS, wanda kuma hakan ba ƙaramar barazana ba ce, domin kuwa miliyoyin matasa ne suke dogaro da ita. Kuma raba su da sana'ar tasu ba zai haifarwa da ƙasar ɗa mai ido ba, domin kuwa kan na iya kai su shiga hanyoyi marasa kyau, da yadda matsalar tsaro za ta daɗa ƙaruwa tun da an raba su da hanyar da suke lallaɓa rayuwarsu da ita. Haka kuma jam'iyyar ta bayyana takaicinta a bisa yadda majalisun ƙasar nan da ma ɓangaren zartaswa suka yi wa al'ummar ƙasa da farufa a kan lamarin, wanda sai kawai jin labarin an aiwatar da shi aka yi maimakon a ji lokacin tattauna shi ko kuma gudanar da taron jin ra'ayoyin jama'ar ƙasa. A don haka ne jam'iyyar ta buƙaci shugaban ƙasa Tinubu ya yi taka tsantsan akan abubuwan da suke faruwa, domin kuwa ana shirin kai shi a baro ta yadda ake ƙoƙarin kai talaka bango, wanda hakan ba zai yi masa daɗi ba da ma dukkan sauran shugabannin ƙasar. A ƙarshe ya yi fatan gwamnatin ƙasar za ta yi kyakkyawan nazari akan waɗannan abubuwa da ke neman takura talaka, da yadda zai zama an shawo kan matsalar kafin su talakawan su fara nemawa kansu mafita. A wani ci gaban kuma, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights ta yi zargin 'yan majalisun Najeriya sun haɗa kai da gwamnatin ƙasar suna zabtar da talaka. Babban daraktan ƙungiyar Comrade Umar Sani Galadanci ne ya bayyana hakan ta cikin wani sako da ya aika wa jaridar GTR Hausa a jiya Laraba, inda ya ce kullum mahukuntan ƙasar ƙara tatse talaka suke yi. Galadanci na wannan martani ne biyo bayan sabuwar dokar da babban bankin ƙasar ya fitar na yadda za a fara cirewa mutane kuɗi da zarar sun tura kuɗi ta intanet. Babban bankin ƙasar dai ya sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce za a dinga cire 0.5% na kuɗin da mutane za su dinga turawa ta intanet a matsayin kuɗaɗen tabbatar da tsaron intanet ɗin. To sai dai a cewar Galadanci, matakin ba komai ba ne illa ƙara takure talaka, duba da yadda abubuwa suka yi masa yawa ta kowane fanni, lamarin da yanzu yake cikin mawuyacin hali. A cewar shugaban, matsalar tsaro, tsadar rayuwa, tashin farashin fetur da dangoginsu duk talaka ta'addaba, domin su shugabannin mafi yawancinsu asusun gwamnati ake ɗaukar nauyinsu, shi yasa suke ba da haɗin kai. Haka kuma ya ce ba sa goyon bayan matakin babban bankin ƙasar na ƙaƙaba wancan harajin tura kuɗi ta intanet, domin babu abin da zai haifar sai ƙara rikita abubuwa a faɗin Najeriya. A don haka ne ƙungiyar ta ce ya kamata mahukunta su dawo hayyacinsu domin gudun matsalar da za ta iya biyo baya bayan kai talaka makura. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan Allah ya kawo talakawan Najeriya mafita, kuma ya shiri shugabannin ƙasar ta yadda za su dinga yin abubuwan da za su zama sauƙi ga talakawan ƙasar, ba wai ya ƙara sanya su cikin mawuyacin hali ba. A wani ci gaban kuma, ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta ce za ta yi gagarumar zanga-zanga idan ba a soke harajin tsaron intanet ba. Ƙungiyar ta yi barazanar gudanar da zanga-zangar da za ta dakatar da lamura a faɗin ƙasar matuƙar gwamnatin tarayya ba ta soke sabon harajin tsaron intanet ba da babban bankin ƙasar ya ɓullo da shi. Ƙungiyar ta yi barazanar ce a wata sanarwa da ta fitar a jiya Laraba, wadda ta samu sa hannun shugaban ƙungiyar Festus Osifo. Hakan na zuwa ne bayan da ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta soki lamirin sabon harajin, wanda ta bayyana matsayin wani gagarumin nauyi da gwamnati ke ɗorawa talaka. Sanarwar TUC ta ce babu dabara wajen fito da irin wannan haraji daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fama da tsadar rayuwa sanadiyar faɗuwar darajar naira da ƙarin farashin man fetur da na lantarki. To sai dai babban bankin ƙasar CBN ya dakatar da cajin kuɗin da ake yi wa masu shigar da kuɗi a bankunan ƙasar har zuwa 30 ga watan Satumbar shekarar nan ta 2024. Bankin ya sanar da hakan ne ta cikin wata takarda mai ɗauke da sanya hannun daraktan da ke sanya idanu akan harkokin bankin, Adetona Adedeji, wadda ke ɗauke da kwanan watan 6 ga watan Mayu nan da muke ciki. A ranar 1 ga watan Mayu nan ne bankunan ƙasar suka ci gaba da cajar masu ajiye kuɗi a bankunan, ta yadda suke cajar kashi 2% a kan naira 500,000 ga ɗaiɗaikun mutane, a inda asusun haɗaka ko kuma na kamfanoni ake cajar su kashi 3% akan kuɗin da ya haura sama da naira miliyan 3. To sai dai sabuwar takardar umarnin ta dakatar da cajin kuɗin har zuwa ranar 30 ga watan Satumbar, inda ta umarci dukkan bankunan da su ci gaba da ajiye mutane kuɗin su ba tare da yin cajin ba. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.